Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Ban sani ba ko kun samu labarin abin da ke faruwa kan sojojin America da suke yaki cikin Iran. Wannan Abraham Lincoln aircraft carrier ga da kuke gani kan screen kun ga, yanzu wai sun fara samun matsala. Ba ma yanzu ma bane ma, suna samun matsala ba yau ba, amma yanzu suka fara fitowa da shi. Idan farkon kenan kan wannan shafi nan, muna maganar geopolitics ne. Kuma kaya ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da mu aji wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Sannan muna roƙon ku ku like, ku share, ku comment, ku tura ku ba sauran wayan ku, saboda su ma su gani ci amfanin shi. Ni kuma mai gabatar muku da wannan labarai suna na Salman Al-Faris a barci, sunan wannan shafi HNN. Yanzu mu shiga cikin stories nan sosai. Aircraft carrier America da ake kiran shi USS Abraham Lincoln yanzu sun fara fitowa suna magana. Wani ɗaya daga cikin su ya fito ya magana, ya ce kamar abin da ake cima fruit wanda ya ci wani ya juma sosai, ba su samun fruit ma suna ci ko ba a kawo musu fruit. Abin da ake kira milk da su jikinsu na bukatan milk, yana bukatan wannan nutrients nan, ba su samun milk. Ko da ya sha milk ya kai 3 months kenan. Abin da kenan ne shine naman da aka sa cikin fridge, wannan ma sometimes yana ya zo ya kai ya rube. Ya ce kuma wai ta yaya za su ci gaba da yaki irin haka? To wannan shaka ja ka tambayi Secretary of War America Pete Hegseth ga maganganun da ke tasowa, wani abu da aka faɗi kan wannan, sai ke cewa kamar gaskiya na Allah muna yin duka iya ƙoƙarin mu, kayan abinci da kayan yaki da irin wani deployment da wani dukkanin wani abin da za mu kai musu duka muna ƙoƙarin mu muna kaiwa. Wani abin na nan yana kaiwa wani wuri tukunna ya kai wani wuri, don shi ba mu sani ba ko irin condition su. Ni dai na ci kan ba gaskiya ban, amma mun gode musu, mun gode musu da irin aikin da suke yi, yanda suka saya ma America. Ban taba yin yaki kan shi ba, amma ni ma na taba yin yaki. Na an taba tura ni wani ce je sha sha, an tura ka Afghanistan, me ka je kai Afghanistan? Yaki kuka yi? Ka je kana hulga wa mutane ba ma mai wayanda suke sa sanda suke hulga dutse, wannan ga yaki ne. Yaki ke ga yanzu ake yaki, yanzu kuke yaki. Wai shi an taba hulga, ya taba zuwa yaki? Baka taba zuwa kowane yaki ba. Wurin shi ya gode musu sosai don shi su ci gaba da riƙa line nan. Ya san kuma abin na da wuya, amma ai shi sa ake ce masa yaki. Maganan gaskiya ne, deployment nan ya juma. Tun lokacin da aka tura su wanga mission ga, an tura su ya kai 250 days, wato ya kai kwana 250 suna cikin wannan yaƙin nan. Yanzu hakan ga Wall Street Journal sun report cewa kamar 'yan America da su sake wanga aircraft carrier ga, da su bar Abraham Lincoln, USS aircraft carrier Abraham Lincoln, su dawo gida, sai a tura USS George Washington su je su saya madadin su. Kuma ku sani fa, wannan abin ga da ke faruwan ga, an ce ya fara taba hankalin su, saboda akwai waɗanda suka matuma suka fada cikin ruwan nan aka rescue su, suna son su mutu gaba ɗaya saboda takaici na kashe su. Na ce eh, abin an zo an kai wanga wurin ga. To amma mu tambayi kanmu, waɗanda ba su cikin good mental space yanzu hakan ga, waɗanga mutanen ga da muke magana, suke magana abinci, suke magana da su fada suka ci kansu, waɗanga za su je su yi yaki? Waɗanga su sun je su yi yaki. Amma kamar yadda kuka sani, wannan duka na faruwa, 'yan America sun kiya dacewa kamar wannan abin da ke faruwa ga karya ne. Sun ce kamar karya ne, sun ce musu maganganu da yawa, sun ce report su Wall Street Journal duka duka karya ne. Karshe 'yan Pentagon sun zo sun tabbatar da cewa kamar abin nan gaskiya ne, saboda ba ne da su yi kuma ya kamata su tabbatar da gaskiya ne tukunnan su taimaki mutanen su. Pentagon sun yadda, sun amince cewa kamar eh, sojojin su na wasu sun fara samun tabin hankali, wasu ba su samun abinci yadda ya kamata, saboda shi suna samun damuwa, saboda kuma ba yadda kuma suna waya da 'yan gida yadda ya kamata, saboda shi ya fara taba hankalin su. Tunda aka tura su kaman kwana 266 kenan lokacin da suka soma yaki cikin wannan Middle East nan, ya kai kwana 200 yanzu hakan ga. Sannan kuma wannan duka ba ni ke faɗi ba, ba na ji na kago shi wani wuri bane, ba Wall Street Journal suka report ba, ba Washington Post bane, ba New York Times bane, ba kowa bane, ba Press TV bane, balle ka ce kamar 'yan Iran suna bias. Wannan Pentagon da kansu kenan, Defense Ministry America, bayan sun zo sun ce kamar ba gaskiya bane. Abin da suke ciki kenan. Zai sa sometimes ba mu cika dokan maganan su muna mai da shi hujja ba, saboda ba su da wannan credibility nan. Nan daga cikin gidajen jaridun Isra'ila, akwai wani babban gidan jaridan Isra'ila da ake kiran shi da Jerusalem Post. Su ne wayanda suke samun ainihin cikakken labari daga wurin Mossad, wato intelligence Israel kenan, da IDF, wato sojojin Israel kenan. To sun report cewa kamar wai IDF nan da Mossad nan duka officials nan sun faɗi musu cewa kamar yanzu hakan ga sun rasa yadda za su yi da Iran, saboda abin na ba su mamaki, wai yanda 'yan Iran suke recover ko suke dawowa da kayan yaƙin da suke hulgawa a cikin sauri ya ba su mamaki. Ba su taɓa tsammanin cewa kamar 'yan Iran.
Iran na da irin wannan karfin nan ba. Wai idan aka kai cikin 2027, wato cikin sabon shekara kenan, Iran ma sun dawo da yanda suke mai da kayan yakin su tun kafin a soma yakin nan. Wai ba irin situation su kenan ba. Su kayan yaki suna samu wurin America ne, wannan mu duka mun sani. To amma 'yan America nan da kuma su yi kayan yakin nan, su kuma ba su yin kayan yaki yanda suke kashe kayan yaki. Wannan ya sa su waswasi, ya sa su tantama sosai. Sun ce ma wai kafin aka shiga cikin 2027, 'yan Iran sun dawo da yin ballistic missile tsakanin 100 zuwa 300 a rana ɗaya. Wannan kuma abu ne mai ban tsoro sosai, in ji su, in ji su, ba mu ke faɗi ba. America na ta shiga cikin matsala irin matsalan da Afirka muke ciki. Kwanaki na muku wani magana, to amma bari mu tsaya kan wanga in kuma nana ta muku. Kun san kasashen Afirka da mun yi budgetin mu duka, saboda kudaden da muke samu wurin tax da kudaden da muke samu kasan ke generate a shekara ɗaya bai kai abin da gwamnatin ke son yayi. Saboda shi yana zuwa yayi rance ya kara kai, duk da dai cewa kamar ko yayi rance ba abin da yake son yayi duka yake yi ba, amma ya kamata yayi rance ya kara kai, saboda shi kuma da zai zo wurin kunna ya muku alkawarin cewa kamar ya muku kaza, ya muku kaza, ya muku kaza. Don shi ya kamata ya je rance ya kara kai. To wannan rancen nan da dai ya kara kan abin da dai yin nan shi ake kira budget deficit. Wato wannan budget deficit nan, America su ma sun shiga cikin wannan matsalan nan yanzu hakan ga, saboda yanzu hakan ga America, Donald Trump, wannan shekaran ga Donald Trump ya je ya ci bashin $1.8 trillion, shine budget deficit shi. Amma reporting ya ce cikin wanga $1.8 trillion ga, $1.2 trillion an tura shi ne saboda ya je ya biya wasu basussukan da lokacin su ya kai, don ya zama dole a biya. Kenan America kuma sun fara wanka cikin bashi kenan yanzu hakan ga. Wasu sun ce kamar America ba su suna generate kuɗi saboda lamarin tariffs nan ne, wasu kuma sun kawo claims daban-daban daban. Amma abin da nake son ku sani ne, almuhim America na jin jiki economically, America na jin jiki. To yanzu na faɗi muku cewa, ko na sha faɗi muku cewa kamar yaki, abin da ke win maka yaki ko kake yake baka yi nasara cikin yaki shine in kana da economy mai ƙarfi. To kun gani na Iran, ba wo kamar economy Iran na da ƙarfi ba ne dalilin da yasa suka yi su jajirce kenan ba. A'a, sun samu mataimaka, sun samu Russia da China na riƙe musu economy su. Banda wannan kuma su na Iran nan su suna yaki kan existential threat ne. Idan ba su yi yaƙin gaba, idan ba su yi yaƙin gaba, to shi dai an gama da Iran karkar baki ɗaya. Dan mai da ya sare musu da su duba mutansu da shi, da su duba gasan su da shi, da a zo a ƙwace ne, kuma ba zai yi su yadda da wannan abin nan ba. Duk da dai cewa kamar wannan ababen ga duka na faruwa, da ya je ya siya cikin mutane bainin jama'a ga ababen da yake faɗi. Jiya ma ga irin maganar da ya saya kan mimbari ya faɗi, saboda ya ga mutane, saboda girman kanshi bai yadda ya understand, ya gano cewa kamar yanzu ya kamata wasu maganganu in daina yi, in san hanyar da yin fita cikin yaƙin ga. A ba abin da yake son yayi kenan ba. Wai kun gani mun je mun anshi Venezuela, kuma muna fidda mai billions billions da millions ciki, muna samun kuɗi cikin wannan Venezuela na. Yanzu ga kake ka samun mai cikin Venezuela, America suke jin jiki wurin gas, wurin oil. Gaskiya ne kuna sata man su, wannan gaskiya ne. To amma man nan nawa kuke satawa? Saboda ba ku samu shi in full capacity ba tukunna. Watakila kafin ya zo zama full capacity nan kuma sun kuma kwaci man su. Saboda haka kowane lokaci ku da su ke yi to and fro ne. Sannan kuma shi ya ce kamar wai kamar sannan kuma Iran kuma muna nasara akan Iran. Kun san wanda suka san muna nasara akan Iran? Ɗan Iran da kansu, ba wanda da ya faɗi muku, ba wanda da ya faɗi muku. Mu idan muka faɗi muku ba ku yarda, na ce ji soko. Mu duka mun san cewa kamar Donald Trump ya je ya sa kanshi cikin wani mawuyacin hali, shine yaƙin Iran ga. To amma waɗanda suka ja suka kai su cikin yaƙin Iran ga su ne 'yan Isra'ila, musamman Benjamin Netanyahu. Kuma ya kamata da ya taimaki America. To amma lokacin gani ma ya nuna ma 'yan America ka cewa kamar saboda campaigning shi, shi ba shi tare da su. Saboda shi Benjamin Netanyahu kwanakin ga ya fara yana neman Donald Trump ya endorse shi, ya nuna cewa kamar shi ba zai yi aiki da kowa ba shi Benjamin Netanyahu, saboda shi ma ya samu ya escape prison. Trump wai ina, ni ba zan shaida akan ka ba, kuma ba zan kare yin shaida akan ka ba kuma, saboda ban yarda da kai ba, saboda kai kai ne makiyin kanka, ba wani ne makiyin ka ba. Don shi je ka fuskanci dukkanin abin da zaka fuskanci duka, dukkanin abin da ka shuka shi da ka girbe. Kuma ba ni ke faɗi wannan magana ba, Times of Israel da Axios su suka report wannan. Kuma Axios guda gudan ga sun report cewa kamar wai sauran parties da ke cikin kasan Isra'ila sun nemi America, sun nemi Donald Trump kamar ya fidda bakin cikin elections su, kai je bi bayan guda ɗaya, kai bi bayan Netanyahu, ya basu da Netanyahu, kowa ya ci ya ci fair and square. To amma Axios sun ce kamar officers America nan wasu sun faɗi musu cewa kamar Donald Trump ba ya yi shirun ba ne saboda sun buƙaci ya yi shirun ba. A'a, Donald Trump ya yi shirun kan batun zaɓen America, zaɓen Isra'ila ne, saboda irin rashin ƙoƙarin da Netanyahu ya yi lokacin shi. Sannan tunda na bugo sunan Netanyahu, ya kamata in ba Barbarawa duka hankuri, saboda shekaran jiya na doko batun Kanuri, na ce kamar wai Netanyahu Barbare ne, batun mutumin Kanuri ne. Gaskiya na Allah, babu wanda dai so ko dai yadda ko dai ji daɗi idan aka ga danganta shi da wannan shi dan banzan ga. Duk da dai cewa kamar bai dace ba, ni ina so kanan ku ne, ni Hulani ne, dalilin da yasa kenan. Aha, ina kallon ni kada nan iya faɗi wannan magana.
Magana to, amma still ina ba ku hankuri kuma zan kara ba. Amma kan batun joint defense ga da aka yi tsakanin Pakistan, Saudiya da 'yan Turkey ga, shugaban kasan kunce Prime Minister Pakistan ya yi magana, Shehbaz Sharif ya yi magana. To akwai yadda ya siffanta abin ne da nake son mu mai da hankalin mu akai. A wannan abun ga da muke ganin ga, akwai babban plan a kansa. Mutane diwa, manya-manyan analyst diwa sun yi magana kai, wasu na nan na yarda da su sosai, amma sun soki abin. Ban ra'ayi da su wannan ɓangaren nan saboda ba haka nake yarda da mutum ba. Idan ka duba, akwai 'yan Iran cikin wanga deal ɗin ga, to amma lokaci bai kai 'yan Iran su shigo cikin deal ɗin ba tukunnan. Pakistan na cikin deal ɗin ga kuma ku sani fa, shi babban Pakistan nan wanda ke shugabantan wannan al'amarin ga duka ana kiran shi Asim Munir, shine Field Marshal Pakistan, shine babban sojojin Pakistan. Tun kafin Pezeshkian ya gamu da Ayatollah Mujtaba Khamenei, shi ya gamu da Ayatollah Mujtaba Khamenei ba su ɗaya ba su biyu ba, an kai shi ya gamu da Ayatollah Mujtaba Khamenei kuma sun gana tsakanin su. Ina kallon akwai babban al'amari tare da shi. To ku ji maganar da Shehbaz Sharif ya faɗi game da wannan peace deal ga, ko ce kamar wannan defense deal ga, Mecca Defense Joint. Na farko, Shehbaz Sharif ya ce kamar wai wannan agreement ga da suka yi ga shine kundin zaman lafiya na Middle East karkar baki ɗaya. Na biyu, shine alkawarin zaman lafiya ga dukkanin musulmai da Islamic State da ke duk duniya gaba ɗaya. Sannan na uku, shine sako na zaman lafiya na duk duniya gaba ɗaya. Akwai babban al'amari tare da wannan deal ɗin ga, ina jira in ga sun warware tukunnan, don ina kallon ba duka dukan shi kenan ba. Sannan idan ba ku manta ba, kan batun peace board ga da peace deal da aka yi shi daga cikin Gaza ga, na faɗi muku cewa kamar 'yan Russia shi ba su ra'ayi, 'yan China shi ba su ra'ayi, saboda peace deal nan bai nuna inda aka ce kamar ga Palestinian state aka kai nan ga an kafa Palestinian state ba. To amma ko ƙasashen Middle East nan da su suka roki cewa kamar 'yan Russia da 'yan China kasu fito wanga deal ɗin ga, su bar wanga deal ɗin ga ya guce through, saboda su sun san yadda za su massage abin su gyara abin. Wanga ƙasashen ga akwai Turkey ciki, akwai Qatar ciki, akwai Egypt ciki. Kwanaki na muku maganan cewa kamar dukkanin abin da ke faruwa ga wanga ƙasashen ga ba su yi magana kai ba. Ku kuma ya kamata da ku yi wani abu, don shi yanzu sun so sun yi magana kai. Ya kamata mu yi adalci mu kuma ka muku magana da suka faɗi. Sun ce kamar Turkey kenan, don Fidan ya zo yi wannan magana, shine foreign minister Turkey, ya ce kamar da su 'yan Turkey da 'yan Qatar da 'yan Egypt sun yi alkawarin cewa kamar sun sa hannu cikin wanga yaƙin ga idan 'yan America ba su tursasa 'yan Isra'ila sun daina ta'addancin da suke cikin Gaza nan ba. Sun iya ko ba za su iya ba, sako na kamo muku ga abin da suka faɗi. Sannan wanda kuke ganin shi kan screen kun ga, sunan shi Amichai Chikli, shine ministan 'yan Isra'ila a waje. Wato ba ina nufin foreign minister ba fa, shi ministan 'yan diasporans ne, ainihin 'yan Isra'ila da suke waje, shi ke jibintar lamarin su. Ya fito cikin interview yana maganan cewa kamar wai da an kare batun Gaza ga, inda ya kamata su fuskanta sosai shine cikin Syria. Ya kamata su sani da su gama da Syria saboda Jolani ba mutumin kirki ba ne. Yanzu ga sun fara dafa sabon yaki fa, sun fara dafa sabon yaki. Abinda suka iya kenan, abinda suke ciki kenan. Wai saboda Syria yanzu hakan ga ya zama kamar Gaza ne on steroids. Aka ce wani abu on steroids, wato ya lallace ma sam. Kiyayyansu da manufansu nan da daban ne ma da na yan Gaza nan, wato mai sanani ne. Kuma Abbas Araghchi ya zo ya zane kan Twitter yake cewa kamar tun fil azal, tun farko 'yan Isra'ila sun yi rashin lissafi, tun 'yan America sun yi mugun lissafi ne suka shigo cikin Iran, inda an nuna musu ainihin abin da ke cikin Iran, ko su wane ne mutanen 'yan Iran, da ba su je sun yi wanga yaƙin gaba. To amma wannan ya wuce, saboda wannan yaƙin nan dai an gama kenan, ko sun ki so sun so, an gama, an yi nasara cikin wannan yaki. To amma abin da ke da ban tsoro kuma yanzu haka da suka so mai ne shine fake intelligence. Wai fake news na nan babban abu ne, amma fake intelligence shi dai gama da 'yan America sosai sosai sosai, saboda shi wannan abin nan shine babban kuskuren da su da su taba aikatawa cikin rayuwarsu, fake intelligence. Nan kuma 'yan Houthis kuma dai kamar sun zama wani kaman kashin bakin tukunya ne suke kan 'yan Saudiya fa. Yanzu hakan ga sun faɗi ma 'yan Saudiya cewa kamar kada kuskura, kada ku kuskura fa ku yi kamar da ku kawo mana hari, wato mu 'yan Yemen akan 'yan Yemen. Idan kuka yi wasa, gidajen man ku duka mun faffasa, Aramco well mun faffasa, gidan lantarkin ku mun faffasa, airport ku mun faffasa, sannan kuma inda kuke samun ruwan ku, wato water plant kuma mun faffasa. Ku kalli wannan video ga, wannan video na nuna inda suka fasfasa kenan, wato cikin Jizan kenan. Yanzu hakan ga an closing shi. Jizan ga shi yana produce 400,000 barrels of oil a rana ɗaya, amma yanzu an close. Sannan Sergei Lavrov shi ke kan screening kun ga, wanda ke shine foreign minister 'yan Russia. An tambaye shi cikin interview kamar gwarzo da mutanen shi yanzu ta'addanci suke yi, suna kai ma civilian infrastructure hari ne, suna kashe yara, suna kashe mata, suna kashe mutane, suna kashe ababen da bai kamata su kai hari wannan wurin ba, saboda wannan wurin nan dai civilians ne. Shi yake cewa kamar eh, amma ba za mu dawo kan matsayin su ba, don suna yin wannan ba zai sa mu ma mu je muna kashe civilians ba. Abin da damu yi ne damu tanke maran su ne, saboda yaƙin ga mun san cewa kan ba.
Ba su ke yi ba, 'yan West ke yi. Idan muka yanke dukkanin hanyar da suke kawo kayan yaki ba, mun gani da muka fara yin wannan abin nan yanzu ba ku ga kamar sun fara kira, eh, ya kamata a yi ceasefire, ya kamata a yi ceasefire ba. A ba za mu daina ba, ba za mu yi ceasefire ba har in shi mun samu results da muke bukata. Sannan shi aka ci gaba da tambayan shi ya batun yarjejeniyar 'yan America da 'yan Russia yanzu hakan ga shi yake cewa kamar idan Witkoff da Jared Kushner sun dawo Russia su zo a yi yarjejeniya, Putin ya gamu da su. Putin shi kowane lokaci shirye yake ya gamu da ku, ku yi fira, ku yi magana, ku tattauna. Saboda wancan shekara da suka zo kamar August 6 kenan ko August 5 da suka zo, shi suka kawo proposal ga abin da Donald Trump yake bukata wurin Putin. Da aka je aka gamu daga Alaska, shi Putin ya ce kamar ga abin da ka kawo mini, ga abin da su Witkoff suka kawo mini, kuma na amince, na gani wannan wani abu na ya kamata a compromise, kuma mu na compromise. Mu da muka compromise nan, mu kuma aka kare kuma dibiya muna sanction kuma kanmu. Wayan ga mutane sun sa abin da suke ciki, amma har gobe suka zo Putin ya receive su mana su zo. Sannan idan ba ku manta ba, bai juma ba Putin ya fito ya zo yi magana kan batun waɗanda suke son su kama jiragen ruwansu, wato wanda abin da ake kira pirate, wato barayin kan ruwa. Wayan ga kasashen yamman ga suna su zama barayin kan ruwa, har sun zo sun mai da shi wani abin takama ne, kamar mu mun kama jirgin ruwan Russia, mun kama jirgin ruwan Russia. Russia ya ce kamar ku ba kai mu ƙarfin ruwa ba, ba kai mu ƙarfin navy ba, saboda shi in kuna so ku dai ku jaraba ku gani, kuma mun attack kowane wuri a gidan duniya mun da muke so, inda muka ga dama duka mun attack ku. Yan UK su suka fara janyewa, eh gaskiya ba mu da kayan yaki na kan ruwa da damu mu yaki da yan Russia haka nan, da za mu sare cargo su mu haka nan, don shi mu mun fidda hannun mu akai na ce kamar an sai nan waye. Amma ku sani fa, ya iya zo munafunci suke yi, sun ba wasu kasashe intelligence su aikata wannan abin nan. Ai su dama abin da suke ciki kenan, yansa yansa. Sannan bari in ba ku wannan labari, saboda Iran yanzu hakan gari sun yadda sun amince cewa kamar yanzu sun shirya su join BRICS Development Bank. Akwai wani bank da ake develop, shi dai zai maye gulbin wani abu kamar IMF, wani abu kamar World Bank ta bangaren yan BRICS. To yanzu yan Iran sun join wannan BRICS Development Bank nan. Ba wai don lalle kana cikin BRICS da aka join wannan BRICS Development Bank nan ba, ana join ne, shi kuma kungiya ne mai zaman kanshi, to amma yana da alaka da BRICS. Sannan kuna da labarin girgizan kasan da aka yi cikin kasan Indonesia. An fara shi ne da 5.3, ya shiga har ya je kai 7.7, har karshe ya zo kai 7.9. Abin ya yi sanadi sosai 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 sosai. Na tura muku wasu videos nan cikin WhatsApp group nan ku kalli. Nan ku waɗanda suke kuke America, dalilin ku da ka wannan news ga State Department in America sun kamo waɗanda suka yi auren karya akalla kamar fiye ga 1000, kuma sun ce kamar wo duka saboda green card ne. Yanzu sun gano cewa kamar ana charge ne tukunna a yi aikata wannan abin nan. Wannan abu mu duka mun san da abin da ake yi, ana charge ne tukunna a aikata wanga abin ganga. Sun gano cewa kamar akwai waɗanda ma suka biya har kimanin $100,000, don shi yanzu sun fara kame. Don shi idan kana cikin wani abu haka nan da Allah ka sani ka duba bayan ka da kyau, watakila suna farautan ka lokacin ga. A nan dan ka karshen shiri na, idan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda ya ji ne sauran waye su masu gani su amfanin shi. Kada ku manta da kun comment, kun like, kun share, kun tura ku ba sauran waye saboda su masu gani su amfanin shi. Ni kuma mai gabatar muku da wannan labarai, sunana Salman Al-Farisi, a bar shi sunan wannan shafi HNN. Ina muku murna da zagayowan shekara na haifo manzan Allah. Happy Maulid.